Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sake dawowa da mu a wannan zama ta biyu, a inda muke karanta wannan littafi mai albarka, wato littafin Manhajul Yawmiyyun li Talibil Ilmi na babban malami Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammadu bin Salih Al-Usaimin. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Rabi'an, abu na huɗu, yace ɗariqatu talibul ilmi shine, to kaga sai za ka zo sai aka zo hanyar neman ilimi. Bari ka ji abin da ya ce. Ga shi malam na gina mun haka haka. Yace aikin manhajiyati ɗalibin ilimi, a wannan tsari da ɗalibin ilimi ya ƙwace bi. Yace ga ɗariqatu ɗalibin ilimi, ya kai ɗalibin ilimi, ga hanyar neman ilimi. Na farko, ihris ala hifzi kitabillahi ta'ala. Kai kwaɗayi wurin haddace wato littafin Allah madaukakin sarki. Wace allaka kulla yaumin shay'an mu'ayyanan, kullum ka a kowane rana ka sa ma kanka wani abu da ka karanta ko haddacewa mu'ayyadi, ka ayyana aya 5, aya 10, shafi 1 kullum, ko karanta shi ko haddace shi. To hafizu ka yanzu wanda zaka kiyaye ala qira'ati, wurin karanta shi. Wani kilan ka tambaye shi wanda ya kanta alqur'ani ya dai wani tun azumi qur'anin shi yayi datti. Wal takun qira'atuka bi tadabburin, kuma lalle karatun ka ya kasance da tadabburi. Mai tadabburi tare da tajwidi da tuntuntuni cikin ayoyi. Yasa ake son harka zuwa halartar majalis na tafsir. Wani sai ga ko an zo ana karatu ko yana kuka saboda ya san fassarar shi. Wa tafahhumin, kuma kana mai fahimtar abin da kake karantawa. Yace wa idza annat laka fa'ida, idan wata fa'ida annat laka ta bijiro maka, ta faɗo kana cikin karatu malam, kamar yadda muke karatun nan, sai ga wani abu wanda baka sani ba, fa'ida ta zo asna alqira'a, a cikin wato tsakiyar karatunka. Yace fa gida, ka tsare ta. Ka san ilimi tsare shi ake, ka daure ta. Ya ake ta ilimi? Ka rubuta ta ko ka sa alama, so dan ka je gida ka tuna da ita. Ba haka wai kai sai ka kawo ka ce malami ne, ka je wajen shi ba ko littafi ba kan ba haka ba. Yace fa qayyid, haka qayyid. A Imamu Shafi'i me yake cewa? Ko wata ƴar abin da yake cewa, wata rasail ya shi ya karanta ta, yake cewa menene, lihada uhibbu lidati, haka yake ta, yake cewa al-ilmu saydun wal kitabatu qaidun. Ko al-ilmu saydun, kaga ilimi farauta ne, farauto ilimi ake zuwa ake a nemo shi. Wal kitabatu qaiduhu, shi ko rubutu ka shi ke tsare in abin da baka sani ba, rubuta shi ka tsare wannan, goban ka zo kana nema zaka ne zaka gane. Sai ce qayyi suyudaka bil jibalil wafiqa, wannan ka tsare abun farautan ka, ilimi da ka farauto, da dutse kana mai ɗaure shi. Min al hamaqati, na daga cikin sakarci, sakaci ko wawanci, an tasi da gazalatan, mutum ya je ya farauto barewa, ka duk wahala da ka ja ka farauto ta, wata rudda ha bainal khalaiqi taniqa, sai ka zo ka batta cikin mutane ko daure ta baka yi ba. Me barewa nan? Me barewa? Ilimi. Abinda baka sani malam, ka aka zo aka wuce wata fa'ida, kayyida, rubuta ta. Allah samu dace. Yace minal ma'ani na daga ma'anar ka, wato ya ce ka tsare ta, rubuta ta, minal ma'ani, daga ma'anoni na abin da ake karanta, wal hidayat, da abubuwan da waɗannan masail din suke shiryatarwa, allati tadullu alaiha ayatul qur'an wan alkarim, wanda aya na alqur'ani ita ma tana wato shiryatarwa ko nuni zuwa gare ta. Inda Allah ke cewa inna hadha alquran, kaga wannan alqur'ani, ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryatarwa ga abin da wanda shi ne. Yaqulu wallahu, yaqulu wallahu yaqulu, Allah madaukakin sarki mai yana cewa kitabun anzalnahu ilayka, wannan littafi alqur'ani mun saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, wani littafi ne mai albarka, ba dan kuma ba, domin mutane su ne biya dabbaru ayati, dan su yi tadabburi a cikin ayoyinsa, su san shi. Tadabburin ai daga cikin kayyadewa ko abin ban sani ba rubuta. Malami yana wuce ce malami yana tambaya wannan wani man gane shi, shi ma tadabburi ne. Kun gane ko? Wal yatazakkara ulul albab, kuma masu hankula su riƙa wato wa'azuwa da shi. Wa yaj'al li nafsihi wuddan yawmiyyan, sai shi ɗalibin ilimi ya kasance yana da wani wuridi. Me wuridi? Wani abu da yake karantawa yawmiyan, kullum. Kakka bari a ce wata rana in ba rashin lafiya ba shi kawai zai hana.
Na san wani ɗalibi wanda muka yi hadda da shi, shi duk la'asar zai je masallaci ya zauna zai muraja'a kullun la'asar. Kullun la'asar kawai zai kashe wani shi kawai na masallaci. Da haka yake muraja'a. Wurdan kenan yau ne. Da ce afdalu tariqatin. To amma wurin karanta alqur'ani, bari ku ga mafificin hanya na karanta alqur'ani ce tariqatul sahaba, hanya na sahabbai. Wa hiya tahzibul qur'ani ila sab'ati ahzabin, ko shine ka karkasa alqur'ani zuwa ga mene? Wato ka kasa ta zuwa hizbi hizbi, wa ka kasa ta wato kashi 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 har zuwa bakwai. Mun gane ko? Ai ta alqur'ani an karkasa ko? Muna da menene? Muna da diwal ko? Sai mene? Daga diwal sai ne eh ma ma'ani ne ko ma'un, sai ke salim mufassal, sai mene ma? Su ne shi mai kashe kashe ko? To me yake suna yana sai ya gaya maka cewa a alqur'ani karanta ta kai irin na sabon manzo sallallahu. Sunna ce, wato me yake suna, ba sunna bace kawai ka tsaya kawai kai ta karatu wata ta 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 wata ta kawai a lokaci ɗaya kace ka karanta alqur'ani. Waɗansu suna karanta sukan kasance kasa, a'a, sai su ɗauki dogayen hadisi, dogayen ayoyin surori, sai su ɗauki wannan su kasa ta zuwa kashi bakwai, sai su karanta ta a kwana. Mun gane wannan ko? Yahtimu fi kulli usbu'in marra. Kaga wannan shikenan, mutum zai kammala karatunsa a cikin kowane wato sati zai yi so ɗaya kenan, ko ba ya karanta alƙur'ani. Wa inna khatama fi kulli shahrin, idan ɗalibin ilimi ya karanta alƙur'ani a wata, shikenan ba matsala, zai samu. Aw fi kulli 40 yawman, ko kuma a cikin kwana 40, ba matsala. Aw fi kulli 20 yawman, ko a cikin kwana 20. Aw fi kulli 10 ayyamin, ko a cikin kwana 10, duk babu laifi. Yace fi kulli usbu'in, ka karanta a cikin kwana 7. Fi kulli thalathati ayyamin, ka iya karanta alqur'ani wato cikin kwana 3. Sai ce la aqalla min zalika. Malaman hadisi sun faɗa ba ya shiru, duk da yake akwai malaman qur'ani wanda suke ganin ko a iya karanta an zaka, amma dai malaman hadisi sun ce a tsaya nan kawai, a tsaya inda sabon manzon Allah suka tsaya, ko kar a karanta alqur'ani kasa da kwana. Yace la aqalla min zalika, babu kasa da wannan. Lakin sai dai ya ci laka shay'an thabitan. Kun gano nan ko? Mutum ya sama wato me yake suna sama kansa wani abu wanda yake tabbatacce, wanda zai dage a kansa, yuwazubu alaihi, wanda zai dage ya doge a kansa ko da yaushe. Kuma ka sani wa ahabbul amma ahabbal amali ila Allah adwamuhu qalila. Mafi soyuwan aiki a wurin Allah shine wanda zaka dawwama kana yi ko da mene. Kakka damu da sai na haddace, sai na sauke a kwana kaza. A'a, abinda ba a so shine ya zama ka ɗauki kwanuka baka ne, baka ne. Ko da lubi ɗaiɗai ne na ba matsala, ko da aya goma goma ne ba matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Malam ya ce mun minti 10, bari mu gani, na gari ba za mu kawo littafi ba kila. Na ba zai suna ya ce abu na biyu, ihris ala hifdhi ma tayassara min sahihi sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kai kwaɗayi wurin haddace abin da ya sauwaka daga cikin wato sahihin ingantattun hadisi, wato hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika, na daga cikin haka ya kai ɗalibin ilimi, hifdhu umdatul ahkam. To ɗalibin ilimi waye haddace umdatul ahkam? To haddace umdatul ahkam, haddace umdatul ahkam, ɗalibin ilimi ana so ya haddace ta. Malam ya ce mun minti ya saura minti 10, kuma a wannan wurin ne akwai karatuttuka. Ma dai bari mu gani. Allah ya taimake mu. Ka haddace wato me yake umdatul ahkami, in ji malam. Yani ba. Ya ce nassa ala hadha alkitab. Ibn Usaymin ya yi nassi, ya ce akan to wannan littafi al-mubarak. Mun gane ko mai albarka umdatul ahkami. Ya ga ma ɗalibinsa ka haddace ta, ta da amfani, ya ce maka amfani. Lil Imam Abdul Ghani al-Maqdisi ko littafin sa a haddace ta. Da dai muna karanta ta, mun karanta ta da gaskiya da, amma yanzu sai ko ɗaliban ilimi suka karanta. Sai suna ganin kawai su wannan littafi ko karama ko ba kaza. Ai mu ila ko za mu ɗauko Buhari, mu ɗauko Muslim kawai. Mun gano nan ko? Min al-bidaya kuma. Yace abu na uku, ihris ala tarkizi wa thabati. Kayi kwaɗayi a matsayin ka ɗalibin ilimi akan yin tarkizi, kamar kuzi, ka tsaya tsayin daka Kan neman ilimi. Duk inda yake je ka nemo shi. Wasabat da kuma tabbatuwa bi haythu la ta'khudhu al-ilma nutufan, ta yanda ba za ka riƙa ɗaukan ilimi tsungula tsungula ba. Wai kai ko ka zo ka fara ilimi kawai malam, sai shi kawai rikici kawai ko kuma jayayya yake kawai, sai ya zo ya ɗan fara wannan bai ƙare ba sai ɗauko wannan don kawai a cire shi malami. A'a malam, ka karanta littafi, ka je ka zauna malami jildan ila daga farko kwaba zuwa ƙarshen kwaba, shi ne ilimi. Ba ka ɗan tsungulo nan ba sai ce aka za da ƙarshe. Bari ku ji, za ku ji wato tasiri shi wanda bai da kyau irin wannan karatu. Yace kakai haka. Mun gano ko ba Ali bin Abi Talib ai ana jingina wani zance wanda bai muta'allimin muta'allimi ya faɗa ko inda yake ce lan tanala ilma illa bi ne bi sittatin ko sai ce sa'unabika an majmu'iha bi bayani ko fi bayani, sai ce zaka'un wa hirsun wa ibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin, sai ce ne ana danganta wannan magana da Imam Ali bin Abi Talib cewa shi faɗi ta. Na? Shikenan mala ya ce anan ma muna neman ɗurin zaman, to Allah ya saka da alheri. Za mu ƙara kin littafi insha Allah. Allah ya saka da alheri. Mala yake cewa ba kai ba a samun ilimi sai da abubuwa guda nawa? Guda shida. Kuma zan baka labarin waɗannan a cikin majmu'a a gaba, wato wa zan tattaro su a cikin bayani. Yace na farko akwai zaka'u, ka kasance mai kaifin abin ƙwaƙwalwa, ka riƙa kula wurin koyon karatu. Sai menene? Wahirsu, ka zama mai kwaɗayi, ka ga ya ce ihris ihris, ka riƙa kana son shi, ba tilasta maka ake ba. Wasu ibaru kuma ka zama mai haƙuri, za ka gamu da cututtuka da waɗansu abubuwa wurin neman ilimi. Wa bulgatun, amma sai da guzuri fa, sai da littafi, ka riƙa siyan littafi ma. A rage menene a cikin abin ake cewa da Hausa? A rage ciki a sai littafi. Mun gane ko? Yace wa irshadu usadin, sai ka je gaban malami ka zauna ka yi karatu. Wanda an ce duk wanda bai da shehi ba shaitanu shehu ba. Yace wa kullu zamanin ko sai an ɗauki lokaci da kafin a zama malami, ba lokaci da yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu. Sai yake cewa ya ce a bi haisu la ta'khudhu ilmin nutun ko ya ce min hadha shay'un fa min hadha shay'un, ta yadda ba za ka kana tsungulo nan daga nan, daga wannan ka ɗibi wannan ba ka riƙe sai kuma ka tsungulo nan. A'a, kakkai irin wannan samun ilimi irin haka. Bi anna hadha yudayyi'u waqtaka, don haka yana lalata, yana ɓata wato me yake suna wato lokacinka. Wa yushattitu dhihnaka, kai har ma tunaninka ma yakan wato me yake suna lalata ma, yakan tarwatsa tunaninka. Wata in ka zo kana karatu ko na abu, za ka zo ka yi reference, sai ka ce a hanya mu a littafi kaza ne, kamar a littafi ga sau da kai ba karanta ta jildan ila jildan ba. Eh, baka shan na ce wani abu mun ɗauko a cikin talin mutane ba da kuwa ba ne. To wannan shine ɗaya daga cikin tasirin shi. In kai da kyau za ka riƙe, in ba kai da kyau ba zai lalata maka tunani. Ya ce wa hadha tanbihu muhimmin, kaga wannan tanbihi ne mai muhimmanci. Wa kathiran ma nagfal anhu, kuma da yawa muna gafala barin wannan, muna gafala wannan, ba ma ɗauko littafi daga farko zuwa ƙarshe. Wa shekhu yara anna talibal ilmi, shi kuma Ibn Usaymin yana ganin cewa lalle ɗalibin ilimi yan bage an yi asisa nafsahu ilmiyya, ya samo asalinsa, a wato ya samo iliminsa daga asali, daga tushe. Mun gane ko? Wa ta'sisu ilmiyan, kaga abin da ake nufi da wato a me yake suna samun ilimi daga foundation, daga asali. Mun gano ko? Yakunu bi ri'ayatin, ana samun sa ne da ri'aya. Me ri'aya? Kiwo, kiwo ta ilimi ake. Mun gano ko? Kiwata ta ake yi, nemo ta ake yi, a tsare ta. Na taɓa karanta wani abin nan na wani mai fasaha yake cewa ya ɗalibal ilmi bashirin wara'a, ya kai ɗalibin ilimi ka rungumi alwara'u. Me wara'u? Taka tsantsan saboda Allah. Mun san alwara'u ko? Ko tsantsani ko? Yace wajanibin nauma wa turki shaba'a. Malam, ijtanibin nauma, ka bar bacci, ka riƙa nisanta bacci, ko shi kana bacci, ko ka bar cin abinci kana wani kullum ka riƙa cin abinci kana tatin da abinci, wannan zai hana ka zuwa neman ilimi. Da ka ci sai ka ji ko ka jin ne, eh, sai ka ci sai amma ya ce wadawam ala darsi la tufariqu, ka dawwama, shine abin da yake son kawo, ka dawwama akan darasi shine ri'aya, kar ka bar darasi duk inda ake karatu ka tafi. Yace fa innal ilma bid darsi qama wa tafa, domin shi ilimi da darasu ya tsaye mai da.
Wa inaya da kula al-mutun na al-mutun, wato matani na littafai allati wada'a ahlul ilmi, wanda wato su malaman ilimi suka sanya ta, suka ajiye ta, litusbiha qa'idatan li talibul ilmi, waɗannan wato a mutum su kasance ƙa'ida ne da ɗalibin ilimi zai amfane su, wato wanda za ta wato ta mai saiti, ta zama jagora gare shi fil aqida, a wurin aqida, wa fil hadith, haka nan cikin hadisi, wal fiqh, da fiqh, wa nahwu zalika, da wanda ba wannan ba. Yace fa ya tani bi hadhihi mutum, sai ɗalibin ilimi duk wani mutum da ka sani matani matani na waɗannan masail da muka ambata, fiqh, hadisi, tafsiri, kaza, ka kiyaye su, ka kula da su, bi haythu takunu usulan sabitan, ta yadda za ka kasance wato me yake suna ka tabbata akan ilimi, yu'assisu alaiha, ka wato kana ka tabbata akan wato asalin wato ilimi, ba wa irin wato tsungula tsungula, ta yadda ilimin ka za ta tabbatu, ita wannan ilimin naka za ta tabbata akan wannan wato asali na nemo karatu. La an yakuna tahsilal ilmi nutuban, ba ya kasance asalin yadda ka samu ilimi tsungula ne, ɗiba ɗiba.
Kai samari ka shashafa kan zuwa
To a'a, a nan za mu koma baya ne mu ɗauko su.
A tsaya.
Ai ba sa.
Daga inda kake.
Na.
Shi ne ya tsaya maka minti 5 za ka yi dunkula kai samari ka shafa kan ƙarshen.
Tun da za mu mana ta duka mai ilimi sai sun shaɗin kan Allah ya samu. Shi kenan. Abu na huɗu, sai mu tafi abu na huɗu kawai kenan. Haka ne? Kun ga da uku kenan ai ko? Ya kuri. Na biyar ne? Eh? Ai ban gama na hudun ba ne. A shafi na 50? 49? 49? Farko? Ya wa qala rahimahullahu ta'ala. Ibn Usaymin, Allah ya ƙara masa ya Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ibda bi sigaril kutubi, ka fara da ƙananan littafai ya kai ɗalibin ilimi. Kaka zo kana ɗalibin ilimi ka je ka ɗauko manya manyan littafai. Wata ammalha, ka kula da ita, kai ta'ammuli da ita jayidan da kyau. Sai ka zuwa da ƙanana sun manta sai ka ciratu, sai ka tashi ila ma faɓa zuwa ga wanda yake burbushin ta. Gane wannan ko? Hatta tu hasila ala ilmi shay'an fa shay'an, har ka samu ilimi ɗaya bayan ɗaya, wani abu bayan wani abu. Ba kawai daga zuwa ko a ni kawai daga Buhari zan fara tashin hankali, Buhari babban littafi. Duk ƙanana malamanmu na fiqh sun kara mana, ana fara daga mene a qawaidi, wasu kuma akazari, sai ishmawi, sai Izziya, sai risala, haka suke tafiya gaba ɗaya. In mun zo hadisi ne mukan fara na yanzu muna fara haƙuri bai ko mu ɗauke da yake suna arba'una Nawawi, mun gane ko an ma sai a tafi mudu a kame, mun gane ko an ma sai a je a ɗauko Bulugul Marami, mun gane ko a ɓangaren hadisi, mun gane ko sai ga nan ne sai a ce to shikenan, sai ka ɗauko ba malamin ka sai kuma da yawa mun ka tsaya akan inshadi misali, malami shi karan kai zai iya cewa ka ɗauko wancan, ɗauko wannan, ɗauko wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu. Ya ce a alawacin wato ka nemi ilimi, ilimin wato ka samu ilimi shay'an fa shay'an, a hankali a hankali, ɗaya bayan ɗaya, alawacin ta wani fuska ya rusuku fi kalbika, da zai kafu a cikin wato zuciyanka. In ka samu haka ba zai tafiya ba. Wa tatma'innu ilayhi nafsuka, kuma wato ita zuciyanka ta nutsu da shi. Shine ra'asin kan ko sai mu je mu nemo wancan ko na 50 da nawa shi ke na 52. Abu na biyar ya ce ihris ala ma'rifati usulil masail. Ya kamata a matsayinka na ɗalibin ilimi ka yi kwaɗayi wurin sanin usul na mas'aloli, tauhidi ne, fiqhu ne, hadisi ne, ka riƙa koma usul. Kaka zo kai takaddama da mutane baka san usul ba. Ka ta magana kan fiqhu baka san usul fiqh ba. Kana magana kan hadisi baka san ma usul hadisi ba. Ana zuwa usul hadisi sai a karya ka, baka san komai akan. A'a, ka fara ilimi daga wato usul, ka san usul na ilimi. Mun gano ko? Wa qawaidiha, da ka'idojinta. Wa qayyid kullu shay'in yamurru bi yadika. Duk wani abu da ya zo ya wuce gaban ka, ka kayyade shi, ka tsare shi, ka rubuta shi, ka san ma'anarsa kafin ya wuce. Min hadal qabi, ta wannan fuska. Yace faqad qila, haqiqa an ce, man hurrimal usulu hurrimal usulu. Duk wanda aka haramta masa samun usul na wato me yake suna na masail, to hurrimal usul, inda yake sai je ba zai je ba, an haramta can ma ba zai je ba. Mun gano nan ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Shine wannan sai wani.
Kuma shafi na 20 ga ɗan uwansu suna da
Eh?
A gane shi a haka su suna
A ai gashi na ai. Ai ga na 54, ya ce sadisan ma afisa. Eh, shikenan. Yace to ga nan malam, mun zo karki, ayi haƙuri. Yace abu na shida kuma shine abu na karke. Ya kure yana cewa mai littafi ya Ibn Usaymin, naqishil masail ma a shekaka, riƙa tattauna matsala ta da malamin. Yanzu mu ɗaliban ilimi muna ganin ma malam wani waye shi ma. Nakan je kawai dan saurara in ji me ya ce, in je in ga malam wani saboda in haɗa faɗa. Kar ka tattauna matsala da shehinka. Mun gano ko? Ban san kaza ba, na san kaza, gashi. Malam ga wata menene wannan kaza kaza. Mun gano ko? Irin waɗannan kar ka tattaunawa yana baka, wato mun dai ji a baya cewa su ne wato matsayin annabawa. Yace ba a shekika ta da malamin ka aw man tafi bihi ilman, ko wanda ka amince da shi a wurin neman ilimi. Ka san ai wannan ya sani. Mun gano ko? Ko ba malami sai ko da a cikin aqran ne, a cikin sau'in ko wanda kuke karatu, za ka ce to malam zo kai mun muraja. Mun gano ko? Wanda ka amince da shi ilman wa dinan min aqrani, wato a ɓangaren ilimi da ɓangaren mene addini ya fi wato ka yarda da shi min aqranika, da cikin wato sau'inka. Shi ne na ƙarshe ko? To kaga ƙarshe sai ce intahat, wannan littafi ta tuƙe, ta kai ƙarshe ga can a shafi 55. Hadhihi wasiya, wannan wasiya aljamila mai kyau, muharrara, wanda ta aka tace ta, nafi'a, wanda take mai amfani, alfila wanda ke mai fa'ida. Ya hada al-imam, ga wannan babban malami al-imam rahimahullah, wato Ibn Usaymin ko, ya ce as'alullah al-karima, ina roƙon Allah mai karamci, Allah mai girma, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yanfa'ana ajma'ina, ya amfanar da mu gaba ɗaya ko bima allamana, da abin da muka wato sani, wa an yuzidana ilman, kuma ya ƙara mana mene ilimi ya amfani, wa an yusliha lana sha'ana, kuma ya getta al'amuran mu. Kun gano ko? Kullahu gaba ɗaya. Wa Allah yukillana ila anfusana tarfata ainin, kuma Allah kada ya sa mu a cikin zuciyar mu ji cewa mu za mu iya wadatuwa da kar mu barin Allah, kar Allah ya sa. Wa an yahdiyana, kuma Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon ya shirya da mu ilaihi, zuwa ga hanyar sa, siratan mustaqiman, hanya madaidaiciya. Innahu tabaraka, lalle Allah ya girmama, wa ta'ala, ya ɗaukaka, sami'u du'a, shine mai wato jin addu'a, wato addu'an bayi, wa huwa ahlur raja, Allah shine kuma ake kaunan rahamansa da kuma wato aljannarsa, wa huwa hasbuna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ishe mu, wa ni'mal wakil, kuma Allah ma dalla da wakili. Yace bin nisba الشيخ ابن عثيمين جمع له مجموع نافع جدا سمي كتاب العلم. Yace wato shi Ibn Usaymin dama an tattara mashi duk irin waɗannan muhadarat da duk waɗansu abu yake da wasu wato karatuttuka da yake yi, irin waɗannan akan tattara su aka sa musu suna Kitabul Ilmi. Idan ka da Google ɗin kai zaka samu duk irin karatun nan nashi, irin karatuttuka da irin waɗannan an haɗa su a wani fi majallad laysa bil kabir, a wani mujalladi ya ce ga yana shafi 230. Kun gano ko? An tattara irin waɗannan karatuttuka an sanya su a wani mujalladi wanda ba babba ba. Ya ce wa jumi'a fihi muftariqatin kathira, hawa yau ma akwai waɗansu abubuwa daban-daban wanda ya tattauna ba na ilimi, ga waɗansu abubuwa, waɗansu masail ɗin da dama wanda su ma an tattara su min al-wasa'il da wasiya wa tawjihat, da wato shi nusantarwa da yake wato me yake suna shiyatar da mutane akan hanyar daidai, wal fatawa, da fatawa allati yantafi biha ɗalibul ilmi, wanda zai amfani ɗalibin ilimi. Abin shi na karanta ba wannan ne kaɗai magana akan wato ilimi, za ka iya ka bi waɗancan littattafai ka iya ce kitabul ilmi ne Ibn Usaymin. Yace fi ma ya ta'allaqu bil ilmi, daga abin da yake da alaka da ilimi, wal manhajiya, da tsarin da ɗalibin ilimi zai bi fihi cikin sa, wal adab, da ladubba allati yanbaghi an yatahalla biha ɗalibul ilmi, wanda ɗalibin ilimi ya kamata wato ya ƙawatu da shi, ya ƙawa da shi, ila gairi zalika, har zuwa wani haka, min al'umuri, na daga cikin al'amura. Wallahu ta'ala a'lam, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Wa sallallahu wa sallam, ya da amincin Allah su tabbata ala abdihi, ga bawansa, wa rasulihi, manzansa, nabiyina Muhammadin, annabi Muhammad, wa alihi wa sahbihi, da alayansa da sahabbansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya haƙuri, wannan yau karatun fa gaskiya na gaya mana amun kamun a kamun kazan kuku, duk malamai na ga suna ina zo sai in ga wannan ya shigo, sai in ga wannan ya shigo, shi za ku ga ina ta taɓurza. Allah ya
Ta saka da alkhairi. Kamar da faɗi cewa ga malamai a wurin kuma karatu na ɗalibai ne irin mu. A gurguje, tun daga malamai za a ba da ɗaya minti 2. Eh, ba za a kai insha Allah sai da
Ko da sai albarka ne, ko da sai albarka ne, a ce Allah sa albarka.
Zan ba da minti za.
Shi liman zai kawai zai godiya ne zuwa.
Akwai shugaba na wannan ta'awun ya ɗan yi wasu kalmomi. Bayan shi zan ba da sai ya yi mana
Malami ba? Iya kulle. Malami ne zai godiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saurara.
Allah ya shiru mana.
Yan uwa masu albarka, mun ji wannan lakca da Dr. Muhammad Awal Basri dangane da wannan littafi mai suna Manhajul Yawmi da Ɗalibin Ilimi. Kalubalen da ke kanmu yanzu shine aiki. Iya abin da zan ce, insha Allah wannan dan bani akwai tsare-tsare da yawan gaske wanda Majalisar Ta'awun ta shirya don ci gaba da gudanar da irin wayannan karatuka. Wannan shine na farko, na biyu, na uku, har illa ma sha Allah yana zuwa. Sai dai ni abin da zan ce a duk irin wannan munasiba din, in aka zo magana akan ilimi, to mu muna da aiki, muna da malamai ga sunan dakatarai, ga sunan hagu da dama, da sauran malaman da muke da su. Akwai buƙatar gaskiya mu zauna mu yi ma makarantun islamiyyun mu tsari wanda ya dace da zamani, ya dace da yanayi, ta yadda za mu samu tsari iri ɗaya a dukkan makarantun da muke karantarwa. Kowane mataki mu ba su abin da ya kamata, mu shirya musu syllabus da ya dace da su ta hanyar amfani da irin wa'innan littafan, a ɗora su akan manhaji da tsari da ake koyon ilimi don su samu ilimi sosai, ta yadda idan ɗalibi ya fito daga wancan makarantar da wancan ya fito daga wannan makarantar, za su zama iri ɗaya. Kila iya abin da za a samu bambanci fahimta da kuma hanyoyi da sauransu, amma dai gaskiyar magana muna da aiki sosai. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu dace mu haɗu akan yin wannan tsari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wuce ka wuce wuce.
Ahmad, Ahmad, ka ɗauke wancan glass cup ɗin, ka ɗauke glass cup ɗin nan a ƙasa.
Eh. Eh, ina yi.
Bayan haka, yan uwana ɗalibai da manyan malamai da kuma iyayen
Ka bar shi.
yana kowa gaisuwa na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa
Rahmatullahi.
Ba